Tattaunawa da aka yi ta ƙasa yana cikin amanonin da aka ba wato shugabanni tun daga ran nan har zuwa ƙarshen tarihin Nijar. Duk shugaban da zai zo yana cikin amanar da 'yan Nijar suka bashi, ya tsare masu mutuncinsu, ya tsare masu addininsu, ya tsare masu mutunci, ya tsare masu addini. Kai ya taɓa yarda da wata doka ko wani tsari wanda zai zo ya taɓa mutuncin al'umma ko ya taɓa addininsu. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, abinda huɗuba ta yi bayani a kan shi a dunkule, ta yi bayani ne bisa kan wato auren jinsi, auren namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Mu sani, 'yan uwa musulmi, shari'ar mu ta musulunci mai tsarki ta yi kwaɗayi ƙwarai a wajen gina wato zamantakewa, gini wanda yake lahiyayye, kuɓutacce, wanda babu aibi tattare da shi. Don haka ma kowace famille ana gina ta ne daga namiji da mace. Don haka aure a shari'ar musulunci ba a ɗaura shi sai tsakanin namiji da mace. A shari'ar musulunci ba a yarda ba a ɗaura aure tsakanin ƙato da ƙato ko ƙatuwa da ƙatuwa. Don haka ma Allah Maɗaukaki ya faɗi a cikin littafin shi mai tsarki, ya ce: "Ya ku mutane, inna khalaqnakum, lalle mu muka halicce ku, min zakarin wa unsa, daga namiji da mace." Haka Allah ta'ala ya faɗi, ya ce yana daga cikin ayoyin Allah masu girma, Allah ya halicce ku, wato ya halitta muku daga kawunanku, ya halitta muku mataye. Wannan lamari ne wanda dukkanin shari'o'i sun yi baki guda a kai. Ba shari'ar musulunci ce ba kaɗai ta zo da wannan, a dukkanin shari'o'i, ko yahudanci ko nasaranci ko maguzanci, babu wasu ‘yan adam a tarihi waɗanda suka saba in banda wasu daga cikin mutanen Annabi Lot. Don haka, ‘yan uwa musulmi, a yau a cikin wasu garuruwa wanda ba na musulmi ba, an samu bauɗewa da karkacewa, tangarɗa ta shigo cikin lamarinsu, hankali ya gushe, sun ɗora ganin cewa wato ya halatta a ɗaura ma namiji aure da namiji, ya halatta a ɗaura ma mace aure da mace ‘yar uwarta. Wai taɓarɓarewa da lalacewa ta zinace-zinace da ke da kwai tsakaninsu, da mu'amala tsakanin namiji da mace ba haddi ba iyaka yanda suka ga dama, duka wannan shegantakai bata ishe su ba, sai da suka ƙirƙiro wata sabuwar shegantaka, ita ce ta aure tsakanin namiji da mace, aure tsakanin, wato aure tsakanin namiji da namiji, da kuma aure tsakanin mace da mace. Waɗanda suke tsara haƙƙoƙin ɗan adam, ‘yancin ɗan adam, doka akan haƙƙin ɗan adam, waɗanda ba musulmi ba, su tunu da jimawa sun sanya wannan yana daga cikin maudu'ai wanda ake tattaunawa a kansu in ana zancen haƙƙoƙin ɗan adam. Tun wato shekara ta 1994, 1994, tun wannan lokacin suka sanya wannan a matsayin doka, a matsayin maudu'i daga cikin maudu'ai wanda suka shahi haƙƙin ɗan adam. Kuma suka ɗora kiran mutane da salo iri-iri cewa su ma su zo su bi su, su zama kwatankwacinsu. Aka samu wasu jahilai baƙaƙe suka ga cewa wannan lamari ya yi kyau. Ai droit ce de l'homme, don haka ‘yancin ɗan adam ne wannan, ya yi kyau. Aka samu wasu baƙaƙen mutane masu baƙaƙen zukata da kuma baƙaƙen halaye da baƙaƙen manufa, suka jinjina ma wannan aikin, suka ce yayi. Dama ko can cikin baƙaƙe ne ake samun duk rawar da aka taka a Turai, ko ma wace irin ɓartaya ce, to cikin baƙaƙe ne ake samun masu girgiza kai su ce ai ba a taɓa yin abin ƙwarai ba sai irin wannan. Don haka suka ga cewa haka nan kin daidai ne. Ba ma gani kaɗai ba suka yi cewa daidai ne, a'a, sun ma tashi haiƙan tsaye wajen ƙoƙarin kiraye-kiraye ta hanyoyi daban-daban da dabarbaru iri-iri cewa wai sai an zo an bi tsarin Turawa, ai shine haƙƙin ɗan adam, ai shine ‘yancin ɗan adam, shine wayewa, shine ci gaba. Ko da mutum bai iya hutawa ƙiri-ƙiri, musamman a nan misali cikin ƙasarmu Nijar, kaga yana da wahala wani mutum duk lalacewan shi ya iya hutawa ya ce ai daidai ne. A sai dai ya ta haka, ya ta haka, ya ta nuna alamomin shi wannan bai gamsu ba da cewa ba a sanya wannan bai zama doka. Amma ya huto ƙarara ya ce auren jinsi, ya huto ƙarara ya ce aure tsakanin namiji da namiji da tsakanin mace da mace ai ba wata matsala ba ce, yana kira a sanya doka, wannan ba a samun tsageren da zai iya yin haka a nan Nijar.
Amma dai an samu wanda zai yi kwana, ya lankwaso, ya malmalo, ya juyo, yana nihin dai ya ce kawai ba wata matsala ba ce. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa an samu daga cikin baƙaƙen mutane wanda ya karɓa wannan kiran na allolin shi. Karɓawan mata kai har wasu suna ganin ya kamata a sanya shi matsayin doka daga cikin dokoki. Saboda mi? Saboda yana da alaƙa da ba ɗan adam ‘yanci, ‘yancin ɗan adam. Shi kuma wannan abu ne wanda duniya ta yi baki guda a kan shi, wanda suke ganin cewa ya wajaba a ce an sanya dokoki a cikin garuruwa, ba cikin garuruwa. Wato su wanda suka tsara hakan, su suna son ma ya zama doka ce ta duniya, ba wai wata ƙasa ba in ta ga dama ta yi ko a kawai ta zama doka ce ta duniya, domin haƙƙin ɗan adam da kiyaye haƙƙoƙin ɗan adam wannan tsari ne na duniya gaba ɗaya. To tunda sun lankwaso sun ce shi ma wanga yana cikin haƙƙin ɗan adam, kenan kamata ya a ce duk duniya, kowace ƙasa, musulunci take ko kafirci take, ba ruwansu da addinin ta, kawai su danna wuyan kowace ƙasa, su mata umarni kawai su ce ki bar ƙato ya auri ƙato, ki bar mace ta auri mace. ‘Yan uwa musulmi, wannan ƙurai da wannan sharrin da wannan makircin shine yayi sanadiyar aka samu wasu masu jingina kansu ga musulunci, wanda suke tsammanin wai su ma musulmi ne, suka ɗora kira cewa wato ya kamata a ce akwai tsari, akwai dokoki a garuruwan musulmi wanda za su ƙarfafi wannan dokai, domin su ma 'yan maɗigo da 'yan liwaɗi ai su ma mutane ne kuma 'yan ƙasa ne kuma suna da 'yanci. Aka samu masu ɓartayayyu suna cewa ai abin ba daga gare su ba ne, wai sun ma yi bincike sun gano kamar gado ne, in mutum ya gaji kenan, ma'ana suna nihin su jikokin al'ummomin Annabi Lutu ne ko? Don haka su gado ne abin, ai daga jini ne. In dai jininka yana da wannan abin, to dole ba yanda ka iya. Saboda haka takura ma mutum da kuma cewa ɗauki mataki akan wanda ya yi, akwai shiga cikin haƙƙin ɗan adam, in ji masu fafatuka wajen ƙwato ma ɗan adam haƙƙi. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa mu a musulunci ɗan adam baya da wani haƙƙi sai haƙƙin da Alƙur'ani da sunna ta tabbatar mai da shi. Duk haƙƙin da ba Alƙur'ani ba ne da sunnar Annabi ya tabbatar ma ɗan adam, to wallahi ba haƙƙin shi ba ne, ƙarya ce shi. In dai mutum musulmi ne, to ba ya da haƙƙi wanda yake nema a ƙwato mai ko a bashi sama ga haƙƙin nan wanda Alƙur'ani da sunnar Annabi suka tabbatar mai da shi. Kuma Alƙur'ani da sunna sun kai makura wajen tabbatar ma mai haƙƙi haƙƙin shi. Wallahi a cikin musulunci ba haƙƙin ɗan adam ba, har da haƙƙin kare an tsare. A musulunci ba annabin ba ne ya ba mu labarin cewa wata karuwa Allah ya mata gafara ya kai ta aljanna saboda ta ba kare ruwa? Kana iya kawo misali ɗaya cikin duk tsare-tsaren duniya wanda ya ba da irin wannan wato misali? Kana iya kawo misali ɗaya cikin duk wasu tsare-tsare na duniya wanda za su nuna cewa wato akwai wata doka mai ƙarfi wadda ta nuna kare ma bai cancanci a wulaƙanta shi ba ko a bar shi ya mutu? A dokanmu ta musulunci, mu musulunci da ma ka buɗe Ƙur'ani ko mun jahilcinka, kamin a fara fassara ma dokokin da ya ƙumsa, za ka tar da wata sura sunan dabba take ɗauke da ita. Sura da tafi kowace sura girma cikin Alƙur'ani Suratul Baƙara ce. Baƙara kuma saniya ake nihi. Dan ka san da shi musulunci har shanu da awaki da karnuka da musoshi da dukkanin dabbobi da ƙwari, wallahi ya kula da su kuma ya yi bayani a kansu, ya ba da haƙƙinsu. Aya wadda ta shammale wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Wannan ba cikin Bibil ba ne, Qur'ani ne. Allah ya ce babu wata dabba bisa ban ƙasa, babu. Sannan wannan ba cikin dokokin 'yan adam ba ne, ba cikin haƙƙin ɗan adam ba ne, a Ƙur'ani ne ke magana. Babu wata dabba da take tahiya bisa ban ƙasa, babu wani tsuntsu da yake tashi da huka-hukan shi, face su ma al'ummomi ne ba kwatankwacin ku, suna da haƙƙin su rayu kamar yadda kuke da haƙƙin ku rayu, suna da haƙƙin su ci abinci kamar yadda kuke da haƙƙin ku ci abinci. Manzon Allah ya ba mu labari, Allah ya gafarta ma mace mai karuwanci saboda ta ba kare ruwa. A kote ɗaya kuma manzon Allah ya faɗa mamu cewa Allah ya kai wata mace wutar jahannama saboda ta tsare musa, ta sa ta kaso, ta ƙi barin ta je ta ci abinci, kuma ita ta ƙi ba ta abinci. Allah kai ta wuta. Wannan biyun su kaɗai sun isa su mai da martani akan duk wani kafirin duniya cewa ƙarya ne, babu wani tsari, babu wata doka wadda za ta ɗara ta Allah. Don haka dokar Allah da tsarin Allah cike yake da adalci. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Ɗan uwa musulmi, ba wai a samu musulmi ba ya lalace, ya siɓulɓulce, ya wato hankalin shi ya gushe, yana kira akan cewa wato a ɗaure ma auren jinsi gindi, a ɗaure ma wato wannan shiririta da wannan iskanci gindi. Amma same ka kana bin hanyoyi ta ka turo fina-finai na fasikanci a cikin al'umman musulmi, to ka zama la'ananne, ka zama tsinanne, fushin Allah da azabar Allah ya tabbata a kanka. Allah Maɗaukaki ya faɗi cikin Suratun Nur, ya ce: "Innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu." Lalle waɗanda suke son alfasha ta watsu cikin masu imani, cikin zamantakewa al'umma, su so suke su ga iskanci yana watsuwa, lokacin suke farin ciki, so suke su ga aikin asha da duk wani abu wanda yake na taɓarɓarewa ɗabi'u da lalaci, haka suke so. Allah ya ce: "Lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah." Wannan Allah ya masu alƙawalin sai ya masu azaba mai raɗaɗi duniya da lahira. Tun nan duniya sai Allah ya kama su, ya masu uquba, sannan a lahira Allah zai masu uquba mai tsanani. Allah Maɗaukaki ya faɗa mama a cikin Suratun Nisa, ya ce: "Wallahu yuridu an yatuba alaikum." Shi Allah abin da yake nihi wajen tsare-tsaren shi, ku yi abin da zai yahe maku zunubanku, ya karɓi tubanku. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat, su kuma wanda suke bin sha'awoyi na duniya, suke bin holewa, abin da suke nihi, Allah ya ce: "An tamilu mailan azima", ku karkace karkata mai girma, ku bauɗe, ku lalace. Wallahi ƙarshen karkacewa da ƙarshen lalacewa, a ce wasu mutane masu ilimi wayayyu sun zauna saboda ɓartaya suna tattaunawa wai a sa hannu akan doka auren jinsi. Wannan mutane sun kai ƙarshen lalacewa. Cikin dabbobi ba a taɓa samun akuyoyi ba wanda suka ga ya kamata akuya ta bi akuya. Duk jarabar ɗan bunsuru, ba za ka taɓa samun bunsuru yana bin bunsuru ba, ba za ka taɓa samun zakara yana neman zakara ba. Duka dabbobin da Allah Ta'ala ya halitta wanda su ake buga misali da su wajen ƙarfin sha'awa, to ba za ka samun suna nuna. Amma ɗan adam ya waye, ya gano yana cikin ‘yanci, ya gano yana cikin ya kamata ɗan adam ya aure, wato mutum namiji ya auri namiji ɗan uwan shi. Amma abin da zai baka mamaki, su waɗanda suke magana akan dokokin, abin da suke nihi kawai guda ɗaya ne: a bar 'yan iska su yi iskanci, 'yancin su ne. Abin da yake tabbatar ma da cewa haka nan ne manufansu, saboda shi in ya ji uwar shi ta auri wata ba zai yarda ba, in ya ji uban shi ya auri wani ƙato ba zai yarda ba, sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Shi da kanshi ba zai auri wani ƙato ba ya ce shi ne matar shi, sannan ɗiyar shi ba zai yarda ba ta yi wannan. Kenan menene manufai gaba ɗaya? Kawai a bar 'yan iska su yi iskanci, lalatattu a bar su, a ba su ‘yanci, a daina tsangwamin su cikin jama'a, a daina nuna kamar abin da suke ba daidai ba ne. Shi ne kawai manufan. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba su yi saɓani ba, ba a samu saɓani ba ko guda tsakaninsu game da cewa duk wanda aka kama shi wato yana irin aikin mutanen Annabi Lut, to za a kashe shi. Dukkansu sun yarda cewa hukuncin shi hukuncin kisa. To amma inda suka yi saɓani kaɗai shine cewa wani irin kalan kisa za a mai, nan ne suka yi saɓani. Akwai wanda suka ce za a aje shi ne kawai a samo takobi a sare mai kai. Akwai wanda suka ce a za a nemi wurin da ya fi kowane wuri tsayi a cikin gari, sai a jeho shi ya gangaro, sai a sa al'umma ta bi shi da duwatsu. Akwai wanda suka ce a za a ƙone shi da wuta ne sai ya mutu. Akwai wanda wato wajen kalan kisan da za, akwai wanda suka ce rajamu za a mashi, ma'ana za a ɗora jihon shi da duwatsu ne har sai ran shi ya huta. Amma mahi yawan jamhur da kuma malaman fikihu sun je akan cewa hukuncin da ya dace da shi shine rajamu, irin na wanda ya yi zina ya taɓa aure. ‘Yan uwa musulmi, hukuncin da ya kai babu saɓani tsakanin sahabban manzo Allah sallallahu kan cewa wanda ya aikata shine za a kashe shi, kuma ba tare da an rarrabe ba tsakanin mai aure ko mara aure. A'a, shi wanda ya liwaɗi ba a bincikawa yana da aure ko ba da aure, kawai hukuncin shi kashe shi ake yi. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa a musulunci Wanda yake kallon cewa daidai ne mace ta auri mace, namiji ya auri namiji, shi a wajen shi yana ganin haka daidai ne, to matuƙar ya yarda yana ganin hakan ya halatta, ya kafirta, kuma babu saɓani wajen musulmi. Ba a samu wani musulmi ba cikin malaman musulunci wanda ya kawo saɓani ko bai yarda ba da cewa ya kafirta. In dai haka halatta haka, kana ganin halal ne, daidai ne, to in musulunci kake, da garan nan ka zama arni, ka kafirta. Don haka ridda ne, barin musulunci ne. Yana daga cikin abin da ke da ban takaici, 'yan uwa musulmi, a samu wasu ƙungiyoyi a cikin garuruwa na musulmi ba su da aiki wai sai kira da kuma bin hanyoyi da fafatuka dare da rana akan yaya za a yi a tabbatar da wannan dokai. Su ba neman suke yanzu mutane su gamsu ba, saboda sun sani in dai al'umman musulmai ce, babu wani salo na bayani, duk ƙwarewansu wajen iya yi ma ƙarya riga irin ta gaskiya, to babu wani salo wanda za su zo ma musulmi da shi su gamsu da cewa haka nan daidai ne. Amma menene suke so? Da ƙarhin tsiya kawai a danne musulmi, a ce doka ce, ko kun so ko kun ki, kawai an yarda wanda ya ga dama yayi. Saboda haka wanda aka samu ya bauɗe, ya yi rashin tarbiyya cikin 'ya'yan musulmi, sai ya je ya aikata wannan aiki. 'Yan uwa musulmi, wa'annan ƙungiyoyi masu tallar shegantaka da lalaci, wa'annan ƙungiyoyi masu tallata ɓanna a duniya, ba su da wata manufa sai yaɗa irin wannan wato auren jinsin, ba su da wata manufa sai ƙoƙarin rosa gini wanda musulunci ya gina, gini mai ƙarfi, mai girma, tsari mai kyau wanda musulunci ya yi a kan zamantakewa, musamman ma abin da ya shahi famille. Ya tsara tsari mai kyau, ya sa doka, ya sa seti, ya fuskantar da su. Amma wannan tsarin na musulunci suke yaƙi da shi, a ɓata shi, a rosa wannan ginin. Don haka dole ne wato gaba ɗayan al'umma, musamman ma wato al'umma ƙasarmu ta Nijar, dole ne gare mu baki ɗaya, da malumma da almajirai da 'yan kasuwa da masu kuɗi da sarakunan gargajiya da shugabanni, dole ne mu tashi mu yi tsaye sawu guda, mu ce ba mu yarda ba da wannan shegantakai a nan ƙasar Nijar. Ko da duk duniya, ko Saudiya da Makka da Madina za ta karɓi wannan hukuncin, ya kamata mu yi tsaye mu ce ban da Nijar. Nijar ba mu yarda ba da wannan, da haka ba za mu taɓa yarda ba kuma da wannan. Da haka ‘yan uwa musulmi, wannan haƙƙi ne na wajibi akan kowane musulmi ya yaƙaci wannan ɓannai, kuma kai ya buɗe ƙofa komin ƙanƙantarta, kai ya nuna gamsuwa da yarda komin ƙanƙantar gamsuwai. Duk kewaye-kewayen mai kewaye da za a yi akan ya tabbatar da wannan, to kar muke ganin shi, kuma ba za mu yarda ba har abada da auren jinsi a cikin wannan wato ƙasar ta Nijar. Don haka muna addu'a ga jagororinmu waɗanda suka mai da ɓanna, suka mai da ɓanna da sandarsu ta mulki, suka roshe wato wannan tudun na ɓanna wanda ya fara yin doro yana son ya ɗago kai, suka kwaɗe shi ya koma. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ta'ala ya ƙara dafa musu. Kuma ko gobe duk mutumin da zai zo da wata ɓanna da wani salo na ya kawo ɓanna da lalata a cikin al'umma, wato muna kira gare su cewa yana cikin amana wadda 'yan Nijar suka ba su. A tattaunawa da aka yi ta ƙasa, yana cikin amanonin da aka ba wato shugabanni tun daga ran nan har zuwa ƙarshen tarihin Nijar. Duk shugaban da zai zo yana cikin amanar da 'yan Nijar suka bashi, ya tsare masu mutuncinsu, ya tsare masu addininsu, ya tsare masu mutunci, ya tsare masu addini. Kai ya taɓa yarda da wata doka ko wani tsari wanda zai zo ya taɓa mutuncin al'umma ko ya taɓa addininsu. Saboda haka 'yan uwa musulmi, a ƙarshe abin da zan rahe da shi, zan yi wato commentaire ne akan matsalan mu ta mu baƙaƙe. Mu baƙaƙe muna da baƙaƙen matsaloli masu tarin yawa. ‘Yan uwa musulmi, wataƙila haka Allah ya tsara, haka Allah ya ga dama. Duk wata ɓanna da duk wani shirme, duk wani zalunci, in ana son a kama mu shi, sai an nemi wasu cikinmu, wasu jahilai masu duhun kai, su za su kamawa su tallallabo ɓannai, su zo su zakkata ta cikinmu. ‘Yan uwa musulmi, ya ishe ka abin mamaki akan lamarin baƙaƙe, kuma musamman ma baƙaƙe na nan Afirka. Wato matsalolinmu wallahi abin ban mamaki ne, sai su sa mutum ya saki baki ya kasa rihewa.
Saboda bai san yadda zai fassara al'amuran ba kwata-kwata. Shin wai mu dama ba halitta ba ce? Dama yadda Turawa ke cewa mu dabbobi ne, da gaske ne dama dabbobi ne mu? Dama yadda wasu Turawa ba su taɓa yarda ba, akwai cikin Turawan da tun da Allah halicce su har zuwa yau, wallahi ba su taɓa yarda ba cewa baƙaƙe wai mutane ne irinsu, suna da ƙwaƙwale irinsu, suna da hankula irinsu. Aji suke kawai, wato in dai ka ga biri, ka ga akuya, ka ga bunsuru, ka ga shanuwa, to ka ga baƙi, ka ga dangi kawai. Haka suke kallo. Wallahi ayyukanmu ne suke nuna anya ba da gaske ba ne wannan fasarar da suke mun. Maganganunmu suna nuna anya ba gaskiya ba ne wannan fasarar da suke yi mamu. Domin duk wata shiririta da suka tsara, duk irin wato ƙwaruwa da zaluncin da suka so su mamu, wallahi sai sun samu nasara tare da kamawar wasu daga cikinmu. Ya ishe ka abin takaici, abin haushi, abin da ya faru kwanan nan a ƙasar Mali. Juyin mulki aka tsara, amma wa za a yi? Wata mace. Wata mace. Ya ishe ka abin takaici, ƙasar Burkina Faso an yi ƙoƙarin juyin mulki bila adadin. Tun daga lokacin da wannan Tarawore ya riƙi mulki zuwa yau, sau nawa aka yi ƙoƙari, kuma har yanzu ba a haƙura ba. Kuma su waye ke hibbasa su yi? Wasu baƙaƙe ne. Kullum so suke. Mi yasa? Saboda kawai shine tahiyar da tsarin mulkin ya zama ba yanda Turawa suke so ba, shi kaɗai ne kawai laihin. Ba wai ci gaba bane ba a gani, ba wai amfani bane ba su ma ƙasashensu, ba wai alheri bane ba su su jawo ma ƙasashensu. Kawai problem ɗin guda ɗaya ne: yaya za a yi ku rabu da Allahn da ya halicce ku? Bature baƙi ya ce ƙarya kuke, sai kun dawo kun bauta ma Allah. Saboda haka nan ne yake yaƙi ta kowace hanya sai ya dawo da waɗannan bayin zuwa ga mahaliccinsu su durƙusa. Juyin mulkin da aka yi Nijar da kuma halin da ake ciki cikin ƙasarmu ta Nijar, billahi lazi la ilaha illa huwa, akwai 'yan Nijar wanda har yanzu ba su yarda ba. Kai, ba ma 'yan Nijar ba kaɗai gama gari, akwai wanda ake tare da su cikin mulkin ana damawa, amma ba su gamsu ba har yanzu, so suke a koma dai can. Wallahi akwai. Kawai dai an yi ƙarhinsu ne, ba yanda suka iya, sun ɗan noƙe, amma duk da dama ta samu, ko iyakan allura ce, sai ka gane su sun ɗago kansu. Har yanzu akwai wanda ba su yarda ba. Kuma wallahi ba uwar shi aka kashe ba, ba uban shi aka kashe ba, ba zaluntar shi aka yi ba, kawai baƙin cikin shi da takaicin shi, takaicin da zai kashe shi shine wai yaya za a yi a ce mu baƙaƙe mu zama muna da yanci mu da kanmu, mun ki dukawa mu je ƙarƙashin Tura. Shine kawai shi yake ganin wannan abin bai dace da hankalin shi ba, shi baƙi ya saba wa hankalin shi. Ba a taɓa yin irin wannan ba a tarihin baƙi, a ce baƙi ka zauna ba ka da mai gida wanda ke ce ma duka ka duka, zauna ka zauna, kai za ka mulki ƙasarka da kanka yadda kake so za ka yi. Suna ganin wannan bai dace ba, shi yasa suke yaƙatar mu. Ka diba ka gani, in ka ɗauki karatun da za ka ɗauka kaɗai cikin wannan juyin mulkin da aka yi yunƙuri na ƙasar Mali, ka bar zancen wanda aka yi ta ƙoƙari da yunƙuri a Burkina Faso. Na farko, shin su wanda suka karɓa suka yarda a kama da su a yi, ba su san da cewa ba alheri ne ake son a shuka, zama ne ake so a yi da gindin kai? Sun jahilci wannan kake gani? Wallahi ba su jahilce shi ba. Shi ne zai baka mamaki, sun sani. To su abin da suke son su yi yanzu, me suke so? So ne suke su mai da mutane zuwa ga bautar Turawa. Suna sane da wannan. Na biyu, abu na biyu, shin waɗanda ake sanyawa su je su juya mulki, su baƙaƙen, tsakaninku da Allah, akwai wata ƙasa wadda ta yi lalacewa cikin ƙasashen Turawa, ta yi lalacewa da yanzu in aka samu wasu baƙaƙe suka je suna iya haɗa baki da su a zalunci ƙasai? Ka gaya mani misali, duk lalacewa ƙasa, ka gai cikin ƙasashen Turawa ƙasar da ita ce koma bayan ƙasa. To ko da akwai matsala tsakaninsu da shugabansu, mu ɗauki misali babba, ƙasar Faransa. Na tabbatar da 'yan Faransa da yawa suna hararen shugabansu, ba su ƙaunar shi, suna ganin shi kawai zakaran banza da wuhi marar lissafi. Haka ne ko? Da yawa ba su ƙaunar shi. Amma don Allah ka je ka samu wanda suke ƙiyayya da shi, ba su ƙaunar shi, a matsayinka na baƙi ka ce zo ka haɗa kai da su a je a ture shi. Dariya za su masu ga sakarai wanda ya zo da magana ma wadda hankali bai ɗauka. To me ya samu baƙaƙe kullum, duk inda da gaske ne mu ɗiya ne kuma mun san 'yancin kanmu, da ko da akwai matsala tsakaninmu, wani mai jajjayen kunnuwa bai isa ya shigo ba, wannan matsala ce ta tsakaninmu. To ai su haka suke.
Ka taɓa jin wani baƙi wanda ya haɗa kai da wani bature a zo a cuci shugaban shi? Wallahi ko ba su kaga da ƙasar Faransa da ƙasar Amerika akwai da yawa wanda ba su ƙaunar shugabanninsu. Amma don Allah, ko giya ka sha, je ka ɗan gwada, ka ce za ka tattauna da wani janaral cikin janarorinsu, za ka yi magana da shi ya ɗan baka haɗin kai yadda za a yi a zalunci ƙasar ya yi. Me yasa ba za su yi ba? Me yasa za su maida kama kamar wani konko in ka zo da ga magana? Kai wace irin giya ce ka sha? Me yasa ba za su saurara maka ba? To amma mu me yasa mutanenmu ji suke jihadi ne, ibada ce, ƙoƙari ne? Abinda wai mu mutanenmu lokacin da suka guma mugun abu, suka cuci uwarsu da ubansu da kakanninsu da jikokinsu da ɗiyansu, lokacin ake taɓa musu, ana ƙara musu gara, lokacin ake jinjina musu. Kuma wai shi sai yarda ƙoƙari ne, ya ɗora ɗaga hamata, wai shi a wajen shi wai ƙoƙari ne yayi, wai sai yarda, wai kuma ya gamsu wai. Abu na uku, abin mamaki, a ce taimakonmu ne za a yi mu baƙaƙe, amma har da wani bature wanda ƙarshe fa korarsu aka yi daga ƙasai, sun rasa yanda za su, amma kuma yanzu su dawo. Abu na huɗu, ‘yan uwa musulmi, wanda zan tsaya da gare shi saboda abubuwan mamakin yawa gare su. Abu na ƙarshe wanda zan tsaya gare shi, wai me yasa ita Faransa in za ta ba baƙi kuɗi ya mata aiki, ba ta ba shi euro, sannan kuma ba ta ba shi mi, ba ta ba shi dolar? Domin a duniya waɗannan su ne aka yarda kuɗaɗe ne. Sefa ko biye ne. Sefa wannan kuɗin cuwa-cuwa ne, duniya ba a yarda ba. Faransa ce ta ƙaga su, take shiga wani shago kawai ta bugo su. In dai da gaske ne Faransa so ne take ta 'yanto demokarasi, in dai da gaske ne, ya kamata duk in za ta shirya juyin mulki, wanda za su kama mata ta ba su kuɗi, amma kuɗin da za ta ba su kasu zama sefa. Saboda sefa in ta ga dama sai ta shige, ba mai control, ta bugo ko nawa take so. Kenan kuɗin banza ne. Kuma abin da zai tabbatar ma da kuɗin banza ne, ka je da sefa Faransa ka ce za ka sai wani abu, ka ga yadda za su maida ka burin wasa, ka ga yadda za su maida ka soko. Kai baka da hankali za ka zo ka kalle su da wannan takardun ka ce sayayya za ka yi? Saboda su wannan kuɗaɗe ne wanda suka ƙera su ga dabbobi don su ɗora watsa musu suna wasa da hankulansu. Haka nan ne kawai fasara abin, ba sai na wani kewaye kewaye ba. Abin da yake nihi, kuɗaɗe ne mu mun yi su ne saboda wasu dabbobi da muke wasa da su akai akai, da in mun so wasa sai mu je mu watsa musu. Don haka su wannan ba kuɗi ba ne wajensu. Duk abin da Faransa za ta yi cikin ƙasashen mu, ita bata da asara, saboda da sefa ne take aiki, ita kuma sefa wajenta ba kuɗi ba ne. Amma wallahi Faransa ba ta isa ba ta malmalo maƙudan kuɗi na dolar ta ba wani ta ce ya je ya juyin mulki, ba ta isa ba ta yi haka. Ta malmalo maƙudan kuɗi na euro ta ba wani ta ce ya je ya juyin mulki, ba za ta yi ba. Sai dai kawai kuɗaɗen banza da wohi. Kuma wato masu yin wannan aikin duka suna sane. To Allah ta'ala ya shiryar da mu, Allah ya saita mu, ya dawo da hayyacinmu, Allah ta'ala ya maido da hankulan mu zuwa ga abin da zai amfane mu a duniyar mu, ya amfane mu a lahirar mu. Allah ya raba mu da dukkanin matsaloli na rayuwa da wahalhalu. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki ya ƙara kawo agajin da taimakon shi a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Dukkanin wanda yake ƙoƙarin yin zagon ƙasa, Allah kamar maganin shi. Wala haula wala quwwata illa billahi. Mu tsaye da sallah.